Na mai kula.
Your Excellency, the wife of the Executive Governor of Kebbi State, permit me to stand on the existing protocol. Sunana CSP Aminu Sadiq Abubakar, shugaban masu binciken kwab da kwab na manyan laifuka a State CID Birnin Kebbi, wanda yake na tsayu nan ne domin in wakilci mai girma kwamishinan 'yan sanda na wannan jiha mai albarka, CSP CP Chris Aminu Wali, wanda yake ya ce in nemi afuwar mai girma matar gwamnan jihar Kebbi cewa ba zai samu zuwa wannan taro ba saboda abin da ya kasance shekaran jiya, abin da ya faru da yaranmu suka samu haɗarin mota har ɗaya daga cikinsu Allah ya mai rasuwa. Sannan mutum tara aka gurfa aka kwantar da su a asibiti, a halin yanzu suna karɓan magani. Wannan zan karanta a jawabin shi kamar yadda ya rubuta. I'm highly delighted to be invited to offer a keynote address in this event, that is International 16 Days of Gender-Based Violence celebration in the state capital, Birnin Kebbi. Similarly, I want to use this opportunity to appreciate and commend the initiative, wisdom, and proactive approach of the organizer of this year's event, Her Excellency, the wife of the Executive Governor of Kebbi State, Hajiya Zainab Nasare Nasir Idris. This is because there is no better time than now for an important event like this one to be held with a view to curtailing the upsurge of gender-based violence in our communities. Zan je a gurguje. It might interest you to know that gender-based violence is an international phenomenon. Hence, the need for international community, government at the federal and at the state level, and NGOs to come together to fighting the menace and to bring the gender-based violence into halt. With regards to the police in investigating gender-based violence-related cases, since my assumption of duty as the Commissioner of Police, Kebbi State Police Command, I recorded 21 cases and all were charged to court for prosecution. Some of the case files were forwarded to the DPP for vetting and legal advice. At this juncture, I want to appeal to Her Excellency to kindly assist the State Police Command with adequate modern gadgets in investigating GBV cases. In conclusion, I want to assure Her Excellency, the wife of Kebbi State Governor, that under my watch, I will not hesitate to diligently arrest, investigate, and charge to court for prosecution of all cases related of GBV. Wannan a taƙaice kenan wanda mai girma Commissioner of Police ya ce in gabatar. Ina kira ga iyayen yara, sannan ina kira ga dukkan al'umma, don Allah idan aka samu irin wayannan cases kada a yi ƙasa a gwiwa, a yi ƙoƙari a sanar muna. Da zarar an sanar muna za mu je mu bincika. Duk wanda muka samu da laifi za mu gurfanar da shi gaban kuliya insha Allah. Allah ya tashe ku lafiya, mun gode sosai.